Babu wani class wanda zaka shiga wanda zaka isko wannan ɗalibin ya yi wata ɗaya a cikin class ɗin nan bai iya ba. To ta kai ta kawo yanzu dai government house, wutar government house ma ɗalibai na sun yi gyaran wutan government house, plumbers sun yi aiki a government house, sannan sun yi aiki a wasu ministries. Tun daga farkon program ɗin nan har ƙarshen shi, kamar yadda na faɗa kuma nake ƙara faɗa kuma yanzu ma zan maimaita, free ne, ma'ana kyauta ne. Ya nuna maka wurin kamo kifi ya fi ya ɗau kifi ya baka. Suna na Sadiya Bello Barade, kamar yadda na faɗa. Sannan Mai Biredi, ka yi tambaya kwara uku, ɗaya zuwa uku. Zan fara da tambayar ka ta farko. Tambaya ta farko, ka ce ya aka yi aka tsamo wa'annan mutanen? Wannan tambayar na taɓa baka ita, kuma yanzu ma zan ƙara maimaita maka ita. Tun daga farkon program ɗin nan har ƙarshen shi, kamar yadda na faɗa kuma nake ƙara faɗa kuma yanzu ma zan maimaita, free ne, ma'ana kyauta ne. An yi wannan program, mai daraja gwamna ya ta'assasa wannan program ɗin domin cikan alkawarinsa da burinsa na cewa zai yana cikin six point agenda ɗin shi da ya ɗau alkawarin al'ummar jihar Zamfara zai yi a lokacin yayin neman zaɓe, wato empowerment. Empowerment ba wani abu bane. Empowerment za a iya baka kuɗi a ce an empowering ɗinka, ko kuma za a iya yi maka wani abu wanda makamancin haka, amma shi bai ɗauke shi a matsayin empowerment ba. Abin da ya ɗauka matsayin empowerment, ya nuna maka wurin kamo kifi ya fi ya ɗau kifi ya baka. Ya samu buga form, kuma form ɗin nan shi ya biya shi, shi ya sa aka shi ya ba da kuɗi aka buga form. Sannan aka bi ƙauye by ƙauye, local government by local government, an ka bayar da forms ɗin nan. Yau mun kai wata cikin na huɗu muna cikin wannan program ɗin. Ɗalibanmu kuma waɗanda aka tantance sun kai wata 3 suna yin wannan program ɗin. A kullum za su zo tun daga ranar Litinin har ranar Juma'a. Sannan kar ka yi tunanin wannan zuwan da suke yi suna zuwa ne karan kansu. A'a, akwai tallafi na gwamnati. Gwamnati bayan ta ba su fam kyauta, ta gyara musu muhalli kyauta, sannan cikin muhallin nan ta saka musu kayayyakin ayyuka daban-daban a trade ɗin da muke da shi kwara 24 a kowace center da take faɗin jihar Zamfara. Sannan kuma ya ɗauki ₦20,000 ga duk mutum ƙwaya ɗaya yana bashi, shine kuɗin shi na transport zuwa da dawowa har wannan kwana 21. Idan ka cire kwanakin wata, kwana 21 da muke da shi wanda suke zuwa, idan aka cire kwanakin watan nan 30, in aka cire weekend, domin babu Asabar babu Lahadi. Haka zalika mai girma gwamna bai tsaya nan ba, ya ce su yi kuma su tukura duk inda an ka aje su su yi aikin nan. Bai san kowa cikinsu ba, bai ba wani shi ba, ban san kowa cikinsu ba, ban ba wani na ba. Haka zalika mutanen da na tabbatar da mun ba, ba su san kowa ba. Sannan da ma aka kawo forms ɗin nan, sai da muka je local government by local government. We have all the videos, ina ga har yanzu muna da su. Muka je muka yi data analysis, ma'ana muka tantance wannan datar da aka kawo mana, shin data ɗin mai kyau ce? Muka je local government muka yi ma mutanen na messages, suka zo aka yi verifying ɗinsu. Waɗanda suke da matsalar account number, muka canza account number ɗinsu. Wanda suka muna submitting, muka gyara musu. Sannan muka dawo, sannan aka fara program. So alhamdulillah, program ɗin was successful. Dole mu yi godiya ga Ubangiji, domin program ne wanda of course ba abin da baya da challenges, ba abin da baya da ƙalubale, amma ƙalubalen da na samu ƙalilan ne bisa ga nasarar da na samu a cikin program. Na samu ƙalubale especially a nan Gusau Local Government. Kamar yanzu yadda za ku gani muna rabon starter pack. Akwai lokacin da kafin mu fara da za a implementing program, mun kira su, mun yi masu message, mun ce su zo. Da suka zo, wasu daga cikinsu sun zo sun samu halarta, an yi verifying ɗinsu, kuma kowane an tura shi into their various trades. So amma ka san mutanenmu, in dai ba an ce masu zo ungo ga ₦50,000, ana can ana raban 50,000 50,000, in ji mai daraja gwamna, ko dubu ɗari ɗari, to ba kowa zai yi sha'awar ya zo ya ce zai koyi sana'a ba.
To, da suka zo suka ga sana'a ce za a koyan masu, they are discouraged, ma'ana sai guwawunsu suka yi sanyi. Dalilin da yasa guwawunsu suka yi sanyi yana da nasaba da sauran gwamnatocin da suke wucewa ko waɗanda suka shuɗe, waɗanda suka kira dubbannin mutane suka zo suka koyar da su sana'a. Mu wata 3 muka yi, su wata 6 suka yi suna koyar da su. Kamar local government ɗina Talatan Mafara, wallahi tallahi mace kwara 280 akwai wadda ta koyi tela, tela kwara huɗu an ka ba su. So ga irin wannan, ko gare ka ne ka ji an ce gwamnati ta yi irin wannan tsarin, kai ma za ka gudu. To ba mu samu mutanen nan sun ka mai da hankalinsu ba sai da suka ga an fara biyan salarin nan na wannan watan, sannan suka fara zuwa. So mu kuma already abin da muka yi instruction na gwamnati cewa idan mutum a wata bai da 50 out of 100, bai da 70% na wannan attendance, so a cire shi. A haka muka zo muka dinga verifying, muna verifying, muna cire waɗanda they are not serious, ba sa compliance, da waɗanda kuma suke buƙata. Muka zo muka yi aka har dai aka kawo wannan bagiran. To amma abu wanda nake ji ma daɗi a kullum ko da yaushe shine a duka wannan trades ɗin da muka koyar da classes ɗin nan da muke da suwa a nan Gusau, ina da trade kwara 23. A sauran local government, some they have 17 and some they have maybe 18, some less than that, but babu wanda yake da less than 12 trades. Babu wani class wanda zaka shiga wanda zaka isko wannan ɗalibin ya yi wata ɗaya a cikin class ɗin nan bai iya ba. To ta kai ta kawo yanzu dai government house, wutar government house ma ɗalibai na sun yi gyaran wutan government house, plumbers sun yi aiki a government house, sannan sun yi aiki a wasu ministries. Wannan ba wani abu ba ne, a jajircewa ce irin tawa da kuma tallafi ni kuma da ƙarfin gwiwa irin wanda mai daraja gwamna yake ba wannan ofishin. A bisa haka har muka cimma wannan nasarar da muka kai har Allah ya sa muka zo muka yaye ɗalibanmu, kuma yau muna rarraba musu kayan su wanda mai daraja gwamna ya ce a rarraba musu, kamar yadda za ku gani. Kun je kun gani, ba sai an gaya muku ba. Ni da kaina nake yin tsaye, ni da kaina nake kiran sunanki a trade ɗin da kike. In fura da nono kika koya, kina da deep freezer, kina da juicer sabuwa hul cikin kwalinta, kuma kina da ₦50,000. Sannan in kin koyi saƙa, kina da injimin saƙa, ma'ana knitting machine, sabo hul da kwarashinsa, sannan da ₦100,000. Idan kin koyi harkar home economic, kina da wannan stand gas cooker mai haɗe da oven, sannan kina da injimin taliya, shi ma sabo hul a cikin kwalinsa. Sannan in kin koyi harkar hoto kamar waɗannan abubuwa, kun san Canon camera 2.08, su muka siya da stands ɗinsu da ring light. Aƙalla kowace kyamara cikinsu babu wadda a ƙasa ga ₦583,000, kuma duk mutum ƙwara guda yana da ƙwaya ɗaya da wannan ring light ɗin da stand ɗin shi, sannan yana da ₦50,000. Idan barbing ka koya, kana da smoother, kana da clipper, sannan kana da kit na irin brushes ɗin nan da sauran ɗan ƙyallen nan na sawa, I don't know how to call it, dan kuma kana da ₦100,000. Sannan idan ka koyi carpentry, kana da kit na carpentry, kana da 100,000. Idan ka koyi plumbing, you have kit na plumbing da 100,000. Sorry, idan ka koyi carpentry, kana da cutting machine, kana da kit, sannan kana da wani smoother, shi ma they call it smoother, wanda ake smoothing katako. So za ka gane su dai, kowane trade by trade an yi tsari a kansa, kuma an ba da wannan starter packet wanda ni dai 'yar Zamfara ce, a Zamfara aka haife ni, a Zamfara na tashi, kuma a Zamfara na yi wayau. Abin da kaɗai ya fitar da ni Zamfara University ne. So na ga administration da yawa, governors, leadership, ban taɓa ganin irin wannan ba. Duk da ba ni nake riƙa wayancan ba, amma ina gani. Sannan mahaifiyata ta kasance ɗaya daga cikin waɗanda sun riƙa center ta Talatan Mafara.
So I'm aware of all what they are doing. Na sani. Sannan gudun gar a ci amanar wani ko kuma a samu shakku wurin ba waɗannan ɗaliban da suka koyi sana'o'insu. Ni ban yadda a cire kuɗi a ba su ba, amma ina da account ɗin kowa. Kamar yanzu matan nan da suka zo suka karɓi kayansu, za ku ga wasu telolinsu sun ɗauka kul cikin kwalayensu, haka ne? Za ku ga wasu su dukkansu komai cikin kwali yake, hul sabo, babu wani Belgium ba tourist a ciki. So ko da za su isa gida, already mun riga mun tura mandate ɗinsu a banki. Suna isa, wasu su suna nan za su ga alert, wasu su suna isa gida za su ga alert ɗinsu, saboda gudun magar a ce a'a, ko cikin wasu waɗanda an kasa aiki sun cire 1,000, 2,000, a'a. Sannan ina ja ga hankali, kira nake yi ga waɗannan bayan Allah mutum 1,600 da muka yaye, su ji tsoron Allah, gar su mai da aikin da suka zauna suka yi na wata 3 ya zama a banza a yofi. Su yi aiki da aikin da kayan da aka ba su, domin wallahi tallahi babu kayan da muka siya waɗanda ba qualitative kaya ba. Kamar yadda za ku gani, duk da tela ba mu sai normal tela da ake ba mutane ba. Telolin da suke koyan ɗinki da suwa, manyan su muka siya, two line mun ka ba su. In kun san tela two line, idan kun fita yanzu ku je ku duba, ga tana a rubuce, two line mun ka ba su tela. Sannan knitting machine ɗinsu babba muka je muka siya. Babu wani abu wanda muka siya wanda a ƙarami ko kuma low quality. All items ɗin nan wallahi they are qualitative. So abin da nake jin tsoro, gar ki je telar ki da ta kai 300 da wani abu, ki je ki ɗauka wani ya ɗauki ₦100,000 ya baki. To da ke da shi, da ke da kin ka siyar da shi da ya siya, mun fa riga mun yi reporting to DSS, mun yi riga dukkan mun ɗau duk major action. I don't want to mention it saboda ga mutane masu sani, amma mai daraja ya ɗau, gwamna ya ɗau major action kamar yadda ya faɗa. To wallahi da gaske ne ya ɗauka. In ya ga kaya ne kasuwa, to da wanda zai siyar da wanda ya siyar, ya tabbatar zai fuskanci hukuncin da ka riga ka yi signing ɗin shi a form ɗinka na cika wannan training ɗin baka sani ba.
Honorable, waɗannan kaya da kun ba ɗalibanku, shin kyauta ce kun ka ba ko bashi ne ko kuma wani tallafi ne wanda kamar dai kyautar ne shi ba?
To, ka kawo wannan maganar kuma gaskiya magana ce mai bala'in muhimmanci. Wannan kayan da kake gani babu donation na NGO, babu wani collaboration da state government za ta saka counter fund, babu na federal government. From A to Z, tun daga farko har ƙarshe, mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal shi ya fitar da kuɗin shi ya yi duk wannan hidimar. Babu kuɗin kowa a ciki. Ni na tabbata maka, tun daga training, kai tun daga gyaran santoci, santoci ya gyara su, ba Gusau ɗaya ya gima irin wannan gyaran ba. Ka zagaya, na baka assignment, gaba ɗaya santoci ƙwara 17 da muke da suwa. Wallahi azum wasu santoci tun lokacin Ahmad Sani Yariman Bakura rabansu da a gyara su. In fact, mun je renovation, ba renovation muka yi ba, construction muka yi. Sun lalace. Ginin ko yaro yana iya tura shi ya faɗi. Ba gini ba ne wurin, kawai dai spill ɗin santa ne. So ya gyara santoci, kuma da ya gyara santa, standard gyara aka yi mata. Some an saka musu ma solar. Sannan kuma babu santar da ma mu karan mu a provision ɗinmu ba ta da generator, tana da shiya. An samu su fanka, an samu su AC, an masu komi, an masu yanda ka san yanda kaga office ɗin na haka na an ka musu. Zaka je training managers office, zaka ga office standards har da su fridge da sauransu. An yi gyara, standard gyara aka yi masu santoci. Sannan bai tsaya nan ba, da ya gyara santoci sai ya ce to da wani trade da wani trade akwai? An ka ce akwai tela, a'a akwai saƙa, a'a akwai ɗinkin barnina, a'a akwai wannan. Sai ya ce to duk aje a rubuto me suke buƙata. Aka rubuta, kuma sai ya bayar ya ce a saka. Sai me kuma? Sai aka ce kuma sai a ɗauki waɗanda za su koyi sana'a. Ya ce to a ɗauki mutum 100 kaza kowace local government, kuma aka ɗauka. Sai me? Muka ce wa Excellency ya kamata a ba su kuɗin transport. Nawa? Na ce 10,000. Ya ce a'a, ai economy is low, sai dai 20,000.
Sannan su masu koyarwa nawa za a ba su? Na cewa Excellency 40,000. Ya ce a'a, sai dai 90,000, 980,000. Training managers nawa ake ba su ko da sun kai last previous? Sai na ce 20,000. Sai ya ce so sai dai a ba su 100,000. To kaji yanda abin ya kasance, 100,000 ga training managers kowace local government in akwai training managers. Sannan 80,000 in kana da malami kwara 100 a cikin local government ɗinka, to ka tabbatar 80,000 man ka bashi. Sannan in kana da ɗalibai kwara 1,000, ka tabbatar naira 20,000 mun ka ɗauka mun ka bata. Duk watan Allah, duk 25 zuwa 30 kowa sai ya ga kuɗinsa. Muna da record, ba cash transfer muke ba, cash payment muke ba, transfer muke yi ta banki. Muna da duka wannan evidence din. So wannan project din project ne under Rescue Mission and Rescue Agenda.
A ranka yaɗe, kamar yadda kika yi bayani, wannan shiri kowa ya ga irin ingancin shi, yadda mai daraja gwamna ya sabunta wannan shiri, kasancewar abin da ya faru a baya an bar wannan shiri. Yaushe ake sa ran idan an yaye waɗannan ɗalibai, wannan shiri ya riga ya dakata haka, ko za a ci gaba da ɗauka?
To ai kai maganin ma da ake yi, ina ga ko da kace kana ɗaukar TV, to lalle dole a yi querying naka, saboda baka zo taron jiya ba, shekaran jiya ba.
Muna ganin magaji.
Wannan kan saboda su waɗanda suka zo taron shekaran jiya kinsu ya faɗa, ya ce wannan shiri yanzu aka fara, mun yaye 1,600, kuma za mu ɗauki 3,500. Kowace local government za mu bata across the state. Za mu ba mega centers 300 uku, kowace local government 200. Kuma wannan shirin da nake tabbata maka, wannan za mu shiga Disamba, amma January za mu ci gaba da shirinmu saboda muna da komai.
A waɗannan kaya da aka raba a yau, ko kika ci gaba da rabawa, a ƙananan hukumomi 14 su ne suka halarci wannan shiri.
Haka.
A wani tsari za ki bi na ganin cewa kin yi tsaya da jikinki kina ba da waɗannan kaya kamar yadda muka gani cikin garin Gusau?
To ai yanzu daga nan
A ƙananan hukumomi, wace hanya za ki bi na ganin cewa waɗanda suka yi amfani waɗannan shiri sun wannan kayayyaki ya kai ga hannunsu?
To yanzu kamar wannan Zainab Muhammad sunanta, kaga hotonta. Idan na je nan a Gusau, idan na je nan na fara, idan na je na kira Zainab Muhammad, sai ta cire man niƙabinta na ga fuskarta. Idan ba ita bace ba zan bata kayana ba. That's number one kenan. Kuma number two, yanda ka ga na tsaya Gusau, ni na tsaya yanzu ni nake ba da kaya da hannuna. To haka zalika kowace ƙaramar hukumar mulki zan shirya kuma zan tafi kuma zan ba da kaya, kuma ba zan baro ba sai an gama ba da kaya.
A yau mun ga kusan duk wanda an kama wannan tallafi kusan duk mata ne. A hakan na nufin mata ɗaya ne an ka koyar, ko kuma akwai ta ranar kun ka ɗebe domin baiwa su mata kurorin su maza?
Ok, to a anil haƙiƙa shekaran jiya ga baki ɗayansu mata da mazan suka zo suka karɓi slip ɗinsu na su shigo center karɓar kaya. To da suka shigo, mata da maza, cunkoso ya yi yawa, muna da mutum 700 babu wani abu a Gusau kawai. To sai muka raba ranakun, yau ranar mata ce, gobe ma za ku dawo, don gobe za mu yi ma maza. So mun gama da Gusau, in Allah ya da yau ko ƙarfe 10 zan kai sai na gama da matan nan, don suna da yawa, sun kai 300 da wani abu. Su kuma maza, in Allah ya da su ma gobe ƙarfe 9 dukkan ku ta yi muna nan za a gama da maza. Sannan jibi ranar Laraba za mu wuce, za mu yi Talatan Mafara, Bakura, gata za mu yi Gungumi, za mu yi Anka. Kai idan mata kama in kwana a Anka idan ban gama ba, to za ni kwana a Anka da ni da team ɗina, da safe in yadda aikin nan sannan in dawo, domin shine umarnin da mai daraja gwamna ya ba.
Hajiya, wannan shiri na bunƙasa koyar da sana'o'in hannu da kuma a kasuwanci a jihar Zamfara. Shin wayanne matakai kuka ɗauka na ganin cewa bayan an samu horo an rarraba kayan nan, daga ƙarshe mutane sun yi amfani da su kamar yadda ya kamata?
Wannan ansa zan ansa maka wata daga ciki, amma wata ba zan baka ita ba saboda hukuma ta riga ta shiga ciki. So kuma duk abin da an ka ce maka hukuma ta shiga ciki, ba zai yi a hito duniya a exposing din shi ba. Amma dai na tabbata maka Ka bari ka ga a fara sai da kayan nan, za ku dawo ku da kanku 'yan gidan rediyo, ku 'yan gidan talabijin, ku fara ɗaukar irin hukuntawa da za a yi ma waɗanda suka siyar da waɗanda suka siya.
To, da ƙarshe, wani sako gare ki ga al'ummar jihar Zamfara?
Sako na ƙwara guda ne: su yi amfani da damar da mai daraja gwamna ya basu. Kamar yadda na faɗa ranar speech ina, na ce samun irinsa sai dai mu gode ma Allah, domin ba kowane shugaba za ka samu wanda zai jajirce haƙƙin kama ya ɗauka ya baka, balantana ya je ya yi hidima tashi ta kansa ya nemo ya zo ya yi maka don ka amfana. Wato abin da duk mutane nake so su gane a nan shine, ita fa sana'a da kake ganin ta, komi arzikinka, komi wadatarka, ko me kake ciki, idan kana da source of incomes, whether daily, weekly or monthly, is something. In kana da abin da yake shigo maka bayan kwana ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, ko kullum, ko ₦100 ce, a matsayinki na mace kina da ₦1,000, duk wadda muka ba firiza yau ta saka soɓo, bai yiwuwa a ce har rana ta faɗi bata sai da ƙwara ɗaya na 1,000 ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. To idan ka lissafa ₦1,000 ɗaya ko 2,000 a wata, nawa ta samu? Da ita da mai aikin salary sai sun je suna zozayya. At least at the end ma ita sai ta fi shi, saboda tana iya in ta iya a dinga ɗaukar ta ana bata contract. So saboda haka kirarin da zan yi da al'umman mu kuma mutanen mu, yan uwa maza da mata, don Allah da girman Allah su riƙe wa'annan kayan da an ka ba su cikin jin daɗi. Amma aka san kuma haka wurin sayar da kaya kuma su tabbatar da ba za su yi daɗi ba. Shine kawai kiran da nake yi gare su.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.